Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mahaifin Ummin Mama ya tsine mata albarka. Hakika tsinuwar iyaye, walau uwa ko kuma uba, ba ƙaramin abu ba ne. Don haka duk wanda mahaifiyarsa ko mahaifinsa suka tsine masa albarka, rayuwarsa tana cikin babban hatsari wanda zai iya fuskantar gagarumar matsala a duniya tun kafin ya je lahira. To amma a wasu lokutan akan sami iyaye su tsine wa 'ya'yansu ba kuma tare da haƙƙi ba. Ma'ana wani lokacin akan sami iyaye da za su furta tsinuwa akan 'ya'yansu, alhalin kuma a zahirin gaskiya babu wani laifi da 'ya'yan nasu suka yi musu. Kawai dai wani lokacin rashin fahimta ne, sai kuma ka sami iyayen masu saurin tsinuwa. Wani lokacin kuma akan sami iyaye suna da ƙarancin haƙuri akan 'ya'yansu. Idan ɗansu ya yi laifi wanda bai kai ya kawo ba, bai taka kara ya karya ba, amma sai su tsine masa albarka. Akwai 'ya'ya da yawa da Allah ya jarabce su da iyaye masu irin waɗannan halaye. To amma abin da addini ya shimfiɗa shi ne, a matsayinka na ɗa ko kuma a matsayinki na 'ya, idan Allah ya jarabce ka da iyaye masu saurin fushi da tsinuwa, ko kuma idan Allah ya jarabce ka da iyayen da idan ɗansu ya yi laifi kai tsaye suke tsine masa ba tare da bincike ba, wanda idan da ake sun bi a hankali sun yi bincike za su iya samu cewa ɗan nasu ba shi da laifin komai. To idan Allah ya jarabce ka da iyaye irin haka a matsayinka na ɗa ko kuma a matsayinki na 'ya, ba ku da ikon musguna wa iyayenku, ba ku da ikon raina su ko kuma wulaƙanta su. Dole ku yi musu biyayya in dai ba sun kawo muku abin da ya saɓa wa Allah da manzansa ba. Sannan kuma 'ya'ya su sani cewa ko da a ce iyayenku sun kawo muku abin da ya saɓa wa Allah da manzansa, ba cewa aka ku yaƙi iyayen naku ku yi fito na fito da su ba, a'a, a cikin ruwan sanyi da lumana da girmamawa za ku gyara musu kuskuren da ke cikin maganarsu, amma ba da ihu da hantara da reni da kuma wulaƙanci ba. Dole kai wa iyayenka magana ta girmamawa ko da sun kawo maka abin da ya saɓa wa Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan abin Allah ya kiyaye mahaifanka suka tsine maka albarka ba tare da haƙƙinka ba ko kuma ba tare da ka musu laifin komai ba, to ka sani cewa wanda hukuncin komai yake a hannunsa, wato Allah subhanahu wata'ala, ba azzalumi ba ne. Don haka wannan tsino da iyayenka suka yi maka babu yanda za a yi ta hauka ko kuma ta baka wata matsala a rayuwarka. Kawai dai ko da hakan ta faru, to ka yi haƙuri ka kuma ci gaba da girmama iyayenka da ganin mutuncinsu. A gefe guda kuma, kamar yadda aka sani, akwai 'ya'yan da sun cancanci tsinuwa 100% a gurin iyayensu. Wato idan iyayensu suka tsine musu, to iyayen sun yi daidai 100%, sannan wannan tsinuwa dole ta bi 'ya'yan nasu a duk inda suke. To amma abin tambaya shine, shin Ummin Mama ta cancanci tsinuwa a gurin iyayenta? Ga dai irin abubuwan da take wallafawa akan shafukanta na sadarwa, daga nan idan kun gani sai ku yanke hukunci. Amma kafin ku ga irin abubuwan da take wallafawa, ga shawara. Idan kuna kusa da ƙananan yara, to ku tabbata kun ɗan matsa daga kusa da su. Sannan idan da hali, ka ɗan rage sautin muryar wayarka ko kuma kwamfiyutarka.
Yau zai zube a zo a shakara ya asararsa kar ya. Yau zai zube a zo a shakara ya asararsa kar ya.
Wayyo Allah na, sha'awa nake ji, ni ce ta ku Umma Mama, don Allah akwai wanda zai iya yi so 10? Sha'awa nake ji, zan kawo. Wayyo Allah. Wayyo zan kawo, a zo a taimaka wani ya shanye mu ruwa ya min yawa a cikina. Zan kawo, wayyo Allah, zan kawo, don Allah a taimaka a zo a rage min abin da yake min ƙaiƙayi a gaba.
Ba dama mutum ya fito ya dinga TikTok. Yayaye sai mun sa an kama ki gutsun uwarka idan ka hana sawa, wanda ma zai hana a kama ni Allah ya tsine wasu albarka. Tunda kayan wani in ɗauka ko kuma fashi na je ne a shagon wani gindin uwar wanda ya raga min kafa. Ku kama shi. Buɗe fuskanka. Buɗe fuskanka. Ka buɗe fuskanka na ce. Baby, idan baka buɗe fuskanka ba kaga dukkan nan nawa, wallahi zan je in nemi wani. Ka san mai kyau ba ta kwantai.
A kwanan baya kaɗan hukumar Hisba ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ta kama Ummu Mama ta kuma ladabtar da ita. Ƙarshe ma sai da Ummu Mama ta tsinci kanta a gidan kaso, wato kurkuku, wanda a lokacin ta faɗa da bakinta cewa duk abubuwan da take yi ta tuba, ta daina, ta kuma yi nadama. Amma sai dai bayan Ummu Mama ta shaƙi iskar 'yanci, wato ta fito daga kurkuku, sai ta wallafa wannan bidiyon. Bari ku ji abin da ta ce.
Mama, jama'a, a cire maganan wasa, ba na son wasa. Na rantse da girman Allah, ko da wasa ka kira ni a waya kace mun wai Umma Mama ya prison ko kuma ya Hizba, sai na ci tsinin gindin uwar babarka wallahi. Na rantse da girman Allah. Halina da ake cewa gyara, to ni ban gyara halina ba, gaskiya ban gyara shi ba, saboda bani da laifi a cikin wannan abin. Nono na kawai na fitar da shi a TikTok ɗin nan, ko da ni bani da maciyan da za su na ci na idan an kama ni aje a fito da ni kwana 1, kwana 2, kwana 3, don gutsun uwar mutane. Ina wa'inda suka yi tsirara? Su 'yan Hizba ai ba su san inda nake zama ba, in gaskiya ne ba su san inda nake zama ba, su faɗa musu akai. Kuma ku dan kutumar uban ku inda kuka gaya musu, in Allah ya dabara ku taɓa gama da duniya lafiya ba. Inda nake zama aka je aka gaya mai Hizba wai ga inda nake, aje aka mun, to sai kun ci tsinin gindin uwar ku wallahi. To ke sai ya da ke da Hassan Makeup ɗin kun ci kutumar ubanku. Ai dama Hassan Makeup kawali ne, ta ya za a yi idan an kama shi ya kwana? Kawalin ku ne dama, kowa ya riga da ya sani.
Tunkiya uwar tumbele, baki san gari ba, ke ce a gaba, sannu jakar mata.
Wannan magana kuma da ta yi yanzu ta yi ta ne akan rigimar Hassan Makeup da Teemah Makamashi, inda Ummin Mama ta fito ta zazzagi Sadiya Haruna da Hassan Makeup. Sadiya kuma ta ga bidiyon ta fusata sosai da sosai, har ma ta tambayi wanda ya wallafa bidiyon cewa wace ce ita, a Kano take? Sai shi wanda ya wallafa bidiyon ya ba wa Sadiya Haruna amsa ga abin da ya ce.
No, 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 Sayyada Sadiya Haruna. Ba kya buƙatar haɗa hanya da ita, ba kya buƙatar sanin kowace ce, domin ba layinki ba ne ba. Wannan yarinyar wallahi a jiya kaina sai da ya ɗaure mun bindiga a kanta, saboda haka ke ma babu ruwanki. Kin ga wannan yarinyar jiya bayan na yi posting a kanta, ƙanin babanta ya in ne na yi mata sharri Allah ya saka mata. Ƙanin babanta ya biyo ni DM yana dan Allah in ba shi nomba na zami magana da shi. Wallahi abubuwan da ya faɗa mun bayan na tura mishi nomba na na WhatsApp, wallahi sun kuka ji sai kanku ya ɗaure. Wasu abubuwan na mishi alƙawarin ba zan faɗe su ba ne, amma zan sa muku kaɗan daga cikin voice ɗin da yau. Tun da yarinyar nan aka ce babanta ya tsine mata, ni kawai abun ma ya fitan min a kaina. Ku saurara ku ji.
Haka ma babanta ya tsine mata. Uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da babanta. Yanzu akwai lokacin da ta yi faɗa da ita da mijinta da aka kawo ta gidana, sai ɗan shekara 2 kafin ta koma gidanta. To ka gani? Kawai shi sa na ce ka fita kawai daga.
To ki ji, me za ki haɗa hanya da irin wannan yarinyar? Me za ki haɗa hanya da ita? Me ya kai ki? Me ya kai ki? Ai rabu da ita, suna take nema, to ta san inda za ta nemi sunanta. Amma mu ba ma haɗa hanya da wanda bakin iyaye ya hau kansa. Duk akwai ko rigima kake da wanda bakin iyaye ya hau kansa, na rantse da Allah kana cikin masifa. Bakin iyaye masifa ne, saboda haka babu ruwanki, batta da mu, mu ma mun fi ƙarfinta, amma za mu iya yi mata daidai da nata gwargwadon. Allah Ubangiji ya shirye kai, kar ta shiryun ma Allah ya watsa ta gaba ɗaya, tunda ita ban kaɗaɗɗiya ce, ɗebabbiya ce. Bakin iyaye a kanki, a ke kin gama yawo, sai dai mu jira lokacin rugujewarki.
To shin wannan tsinuwa da ƙanin mahaifin Ummin Mama kuka ji ya faɗa ta dace da tsinuwar ko kuwa bai dace a ce mahaifin nata ya tsine mata albarka ba? Menene ra'ayinku?